Na ɗaya, gyare a restaurant. Wani gyare ne ya shiga restaurant ya zauna kusa da wasu 'yan mata, ga sauti yana tashi da ƙarfi dom dom. Duk lokacin da sauti zai ce dom dom, kawai sai ya saki tusa dom, sai ya basar. Sai ya kalli 'yan mata, sai ya ga 'yan matan suna satar kallonsa, sai ya sake sakin wata dom, ya sake sakin ta uku daram, sai kawai ya ga kowa yana kallonsa, sai ya tuna ashe iPhone ya saka a kunnensa yake jin sauti. Shi labarin wani bazazzage. Wani shaƙiyin bazazzage ne ya yi ɗinkinsa na babbar sallah, na babbar riga, sai aka saki riga mai asake akan wata dalliliyar shaddar ruwan kwai da daga da ka gan shi ka ga mai hannu da shuni. Ai kuwa sai ya nufi gidan abinci, restaurant, ya samu waje ya zauna, ya ƙwallawa mai restaurant kira da ƙarfi, ya ce, "Haɗo min plate na ₦2,000 kuma ki haɗawa kowa da ke wajen nan plate na ₦3,000, saboda idan ina cin abinci ina so na ga kowa yana ci." Duk mutanen da ke wajen suka fara godiya, yayin da mai restaurant ta zuba wa kowa nasa, ta kawo masa haɗin girma shinkafa da dankalin turawa da farfesun kayan ciki ko kifi ko naman kai, ya dai danganta da abin da mutum ke so. Kana ga haɗin kwandon kayan lambu da a turance ake kira da salad. Bayan mutumin ya gama cin abincin, sai ya kuma ce, "Mai abinci, kawo min abin sha na ₦500 kuma ki bawa kowa na ₦1,000, saboda idan ina shan abu ina so ya ne ina so na ga kowa yana sha." Mai restaurant ta kaiwa kowa kayan shaye-shaye kala-kala. Nan fa mutanen wajen suka barke da shewar "Allah ya kiyaye ka." Bayan mutumin ya gama, sai ya ce mai restaurant, "Kawo min receipt na biya kuɗina, kuma ki baiwa kowa nasa receipt ya biya kuɗinsa, saboda idan ina biyan kuɗina ina so na ga kowa yana biyan nasa." Yanzu haka mutumin yana kwance a asibiti saboda ɗan karan dukan da masu gidan abinci da kuma mutanen da ya saka suka ci abinci da ba su yi niyya ba suka yi masa. Yanzu haka ni kuma ina kwance ina dariya, saboda idan ina dariya ina so na ga kowa yana dariya.